على النبي المصطفى نبينا وحبيبنا صاحب الهدى وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين على منهج الهدى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. وسبحان الله بكرة وأصيلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa yammaci na 11 ga watan Safar, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara 1448. Za mu tashi kan maganan malam, tahakkumul khalaf bis sunnah badal tahakkumu ilaiha. Hukuncin da ‘yan baya suke yi game da sunna, ma'ana su hukunta ta su, badalan at-tahakkumu ilaiha, maimakon ita ta zama musu hukunci, suke hukunci zuwa gare ta, yanzu sai suke hukunta ta. Ina jin Hausar ta bayyana. Ma'ana mutane a yanzu suna hukunta sunna ne, maimakon su kai wa sunna hukunci, su saurari hukuncinta ta hukunta su ita, sai su su hukunta ta. Wato abin da yi musu daidai daga sunna su ɗauka, wanda bai musu daidai ba ba su ɗauka ba. Wato sunna ta dace da ra'ayinsu, ko kuma su fassara ta yadda suke so, su ɗauke ta yadda suke so, ba yadda ita take ba, ba yadda kuma ma'abocinta ya aikata ta ba ko ike santa. Shine at-tahakkumul khalaf bis sunna. Yan baya an samu wannan matsalar da dama, illa man rahimahullah, sai dai wanda Allah ta'ala ya tsare. Muna fatan Allah ya samu cikin wanda Allah ya tsare, kuma wanda Allah yi masa rahama zai yadda sunna ta jagorance shi. Malam ya ce thumma kalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu mamaya sun maye gurbin sahabbai da tabi'ai. Su da suka zo ada'u sunnatun nabawiyya, suna barin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suna tozarta ta, ba sa riko da ita haƙiƙanin riko. A nan gegina in ɗan adam ne mu'amalarsa da mutane ta jawo wa sunna zagi, ta jawo wa sunna ƙyama, kaga ba ita yake yi ba, riyawa yake yana yin ta. Amma idan ita ce yake yi, to ba zai jawo mata zagi ba, dan ita tsaftatacciya ce, mutahhara ce, ba ta da matsala, ba ta da matsala ko musƙala zarra, sai dai ga wanda yake maƙiyin Allah ne kai tsaye. Amma in mutum ba maƙiyin Allah ba ne kuma hankalinsa na nan, to ba yadda za a yi aikata ta ijawo tashin tashina, baya yiwuwa, baya yiwuwa. Wa ahmaluha, suka yi mata riko wanda ba mai kyau ba, bi sababi usulin tubnaha, sai da dalilin wasu asalai da suka gina. Ba'd ulama'il kalam, wasu daga cikin malaman zance sun gina wasu irin usul nasu, wa qawa'idun, da ƙa'idoji, za'amaha ba'd ulama'il usul, wanda wasu daga cikin malaman usul suke riya ganin cewa, wal fuqaha'ul muqalladin, da malaman fiqhu amma muqalladai. Malami ne na fiqhu amma muqalladi ne, kawai biyayya yake yi. Da wannan yake bai da wani mutum ma'asumi wanda ba manzon Allah ba. Kawai tunda wane ya ce shi kenan daidai ce, tunda wane bai yadda ba kawai abin ba daidai ba ne, tunda mazhaba kaza ba ta kan abin kawai abin ba daidai ba ne, tunda malam wane ya ce ba daidai ba ne kawai shikenan ba daidai ba ne, ba tare da samo dalilin da isa malam wanan ya ce abin ba daidai ba ne. Babu, kawai bi yake yi, taqalid kenan. Wannan akwai matsala. Kana min nata'ijiha, abin da wannan ya samar, sakamakon hakan ya samar da al-ihmalul mazkur, ruko na sakai na kashi game da sunnar Annabi wanda ake ambata. Kaga dan adam ba ruwansa. Wannan ya dawo fa al'umma suka wayi gari, dan adam zai iya shekara 70 yana addini amma bai san alaƙarsa da manzon Allah ba. Kwata kwata. Ko musulmi ne, ko musulunci aka haife shi. Sai ɗan abin da ba a rage ba, abin da ya rage mutane suka iya sani, Zikirin shiga magewaya, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Abin da ya rage ya fita daga magewaya yi zikiri. Abin da ya rage masa a zikirin bayan sallah aka ban masa ayatul kursiyu, shikenan sai tasbihi. Shauran duk gaba ɗaya an zuban mar da su, bai san su ba. Ba haka ba ne? Bai san zikirin kwanciya bacci ba, bai san shi ba. Bai san zikirin farka daga bacci ba, bai san shi ba. Bai san zikirin shiga gida ba, bai san zikirin fita daga gida ba, bai san zikirin shiga masallaci ba. Yasa sai a rubuta masa wa annal masajida lillah. Ba abin da idawo shi ne wancan abubuwan. Shi kansu malaman taqalidi suke yi, ba su da, babu alaka tsakanin al'umma da manzon Allah. Sai dai a baki, iya a baki, iya a baki. Yayi shekara 70 yana addini, amma bai san me annabi ya ce yi ba lokacin da iwaye gari. Bai san me annabi ya ce ya faɗa ba lokacin farka daga bacci. Bai san me annabi ya ce ya yi ba lokacin kwanciya bacci. Duk bai sani ba, abin da ya sani. An raba alaƙar gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da malam yake nufi. Ga musulmi tun amma ina. Hisa za ga wani lokacin tasirin ya ƙi yiwa, an ƙi samu. Sai da duk wani abu na kariya da kaza da kaza an zubar wa al'umma hi sakamakon wancan. Sai da malaman al'umman haka suke. Ya za a yi? Kuma ita ce kokowar da ake har yanzu. Da mugu kuma ya zo da aka ce to mutane ba matsala, a dawo a ɗora mutane akan tilbar manzon Allah ta haƙiƙa, sai aka ce kuma mai wannan aikin bai yahude ne. Ita kullum ake fito da salo na yaƙar sunnar. Kullum yaya za a yi a raba al'umma da manzon Allah. In wancan shaiɗanin ya zo yayi, sai wani shaiɗanin ya ƙara bayyana. Ko ba haka ba ne? Kuma ya hargitsa mutane, ya tafi da tunanin mutane. Shikenan. Wani kuma da zaman na tafiya ana gane sunnar annabi shine, yanzu kuma wani ya zo da sunan me masu ƙaryar sunna. Yawwa. Sai aka yaƙin baya karewa a karan magana. Yaƙin baya karewa. Sai da haka wajibi ne akan wanda suka fahimci sunna, aiki ne tukuru, ba wai ɗan kaɗan ba ne. Ba zaman ka ahli sunna kai shiru ba. Ba zaman ka ahli sunna kawai shikenan kai ma muƙalladi, wancan ya buga ka can, wancan ya buga ka can. Ka zauna kana musu malam wani ne mai karatu, malam wani bai da karatu. Malam wani ya iya bayani, malam wani bai iya bayani ba, babu shine sunna ba. Malam wani ya shiga siyasa, malam wani bai shiga siyasa ba. Malam wani baya tsoron Allah, malam wani na, malam wani, wannan ba shi ba ne. Ba inda za a je. Ba inda za a je. Kowannen mu abin da Allah ya kaddara masa sai yayi. Kaga su ma malaman sai aka ruɗe su, an malaman sunna. Menene ka zo ka hau mun bari kana maganar da'awa ka tafi kaza, tafi kaza ba gwamna, babu zance, wa isa ka? Wanda sai ya taimaki sunna? Don wane ya fito yana son yi takara, ina so ya zama gwamna, me ya dame ka? Me ya dame ka? Kai da ba za ka yi ba ƙyale shi, yi masa fatan alkhairi. Allah sa in ya ci ya yi riko da sunna, ya aikata sunna a aikace. Ba ci gaba ba ne. To amma za ga kowa an ba shi aiki, kowa shi ɗan ya ba shi aiki. Kenan saban Allah yi? In ya fito takarar gwamna, ba saban Allah yi ba. Ba saban Allah yi ba. Kuma bai cancanta ba ne? Kuma bai halasta ba ne? Kullum fa addu'a muke Allah kawo shugaba na gari. To ba ma jin wanda ya san Allah zai fi kusanci ya zama shugaba na gari? To ya kuma malami ma zai yaƙi abu? To kenan ina za mu je? Wancan ka ce shugaba ne jahili, shi yasa aka samu matsala. Malami ya fito yana son mulki, kai kuma ka ce bata kamata ba. To yau za a yi kenan? To wane ma gyara? Dan Allah wannan al'amarin namu ya zaka in ka tsaya kai tsan da naka to ina za mu je? To kenan za a samu wani mutum shi ba malami ba, shi ba jahili ba, in ya zama shugaba shi ne abu zai zama daidai. To kuma akwai shi? Wani lokacin abin mu da yake sa mu hawaye da bakin ciki, inda wanda ba mai karatu ba ne yi maganar sai ka ce eh. To amma malami ma da ya kurewa malanta yana magana. Ni sa kullum nake cewa ba mu shirya fita ba fa. Allah ta'ala ya kare. Sunna an faru da wannan. Ba ai Ahlus sunna a baya jagorori ba. Ba ai Ahlus sunna shugabanni ba. Ba su aikata sunna ba. Da umarnin wannan shugaba aka dawwana maka sunna. Da ba samu wannan shugaban yayi umarni a dawwana sunna ba a rubuta ta, za ta rubutu? Dalilin shugabannin baya fa da suka tsaya kan tsarin addini, suna da addini, Musulunci ne fa ya shigar da takarda cikin Turai sai da dalilin Qur'ani. Akwai wani ilimi mai suna, topic ne mai zaman kansa a wurin Qur'ani, rihilatul Qur'an, tafiye-tafiyen Qur'ani. Duk wannan yana nan. To wannan sai yake ba mu matsala. Malam ya ce wannan sai ya jawo matsala allazi adda bi daurihi ila shakki fi qismin kabirin minha. Wannan sai ya bayu, ada ya bayu, bi daurihi, da kewayen da wannan abin yake yi, ila shakki, zuwa ga shakka, fi qismin kabirin minha, a kaso da yawa na sunna. Wannan sai ya haifar da shakka. In aka ce sunna ce, sai mutum ya gani, ya za a yi a ce wannan sunna ne? Ya za a ce annabi? Ya za a ce kaza? Ai ƙarya ne, ai ba zai yi ba. Wani ma shakkar da ya zo da ta, wai ya za a ce wai hadisai sun fi Qur'ani yawa? Allah, Allah, Allah! Yanzu dan Allah, mahalicci yayi magana, ka ce sharhinta da bayaninta ba zai yawa ba. In ɗan adam zai yi magana, ɗan adam zai yi magana, a ɗauke ta a riƙa bayyana ta, ta cika littattafai, ya Allah zai magana bayaninta ba zai cika littattafai ba? Tsakaninku da Allah, idan ba hankali ya samu matsala ba. Yanzu wani mutum philosophy, wanda suka san ilimi philosophy, zai iya magana ƙwaya ɗaya, ɗalibai su ɗauke ta su yi ta bayani a kanta, ta cika littattafai. Likita consultant, ko yanzu ka shiga babban asibiti, je ka asibitin Murtala, aka samu wani consultant doctor ya shigo ziyara, in yana tafiya, in yi magana ɗaya, da Allah kalli wannan likitocin yadda suke bayanin maganar, su fidda kaza, su fidda kaza, sai su littattafai. Ya za a ce Allah yi magana ka ce bayanin ta ba za ta cika littattafai ba? Tsakaninka da Allah, ya ka ɗauki Allah to? Ya ka ɗauki Allah? Ya za ka ce ba za a bayyana wa mutane kuma maganar manzon Allah ba? Ya ka ɗauki manzon Allah? Allah ya bashi jawami'ul kalim. Me kake so a yi? Kaga duk wannan sai ya ba da shakka, sai ya ba da shakka. Kowa yana ganin kaza, kowa yana so wato ya hukunta sunna, wato abin da ya fahimta shine sunna, abin da yake ganin daidai da hankalinsa takaitacce shine sunna, ba zai bar sunna da matsayinta ba. Waradda qismun akar min hali mukalifati hali tilkal usul, sai aka mayar da wani kaso na sunna mai yawan gaske saboda ya saba wannan usul din wal qawaid, da wannan ka'idojin, aka zubar da ita. Yanzu kai da ka fahimci sunna, yanzu abin da kake iya yi na sunna, dan Allah in ka samu mutumin gari da bai fahimci sunna ba har yanzu, kana yin abubuwa daga annabi 100 baya ko ɗaya, daga ina ka samu wannan asarar? Ko ba haka ba ne? Abin da kake iya yi 100, shi baya ko ɗaya, bai san su ba, bai fahimce su ba, ko bai da nan da zai fahimce su. Sai in ya yarda da sunna, ya shigo, ya samu alaka da malaman sunna, zai san wannan abu. In ba haka ba, abin da zai sani ba, abin da zai sani ba. Haka ba ne? Ka tattaro kawai zikirin safiya da yamma, kaga alkhairin da manzon Allah yake faɗa. Ka tattaro zikirin kwanciya bacci, kaga alkhairin da manzon Allah ya faɗa. Ka tattaro zikirin farka daga bacci, kaga alkhairin da manzon Allah ya faɗa. Ɗauko zikirin shiga kasuwa, kaga alkhairin da manzon Allah ya faɗa. Mutane kuma suna son manzon Allah, suna riya suna son manzon Allah, suna riya manzon Allah ina da falla, ina da girma, amma mutum miliyan sun shiga kasuwa ba su faɗa abin da manzon Allah ya ce su faɗa za su shiga kasuwa ba. Ainihin mushkila? Kuma zancen da ba zai ɗauki minti ɗaya ba, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka samu musulmi 1000 ba su iya wannan zikirin ba, gashi a kusa da su, bai da wahala. Me ya faru? Waye raba su da manzon Allah? Waye hana su alaka da manzon Allah? Abin da ya jawo kenan, abin da ya jawo kenan. Sai ka samu magidanta 1000 sun yi jima'i da iyalinsu, ba su iya faɗan zikirin da manzon Allah ya su faɗa ba. In sun faɗa, manzon Allah ya ce in Allah ya kaddara ɗa a wannan jima'in, shaidan ba zai iya cutar da shi ba. Sai musulmi 1000 sun yi jima'i ba su faɗi wannan zikirin na manzon Allah ba. Wa ya hana su? Wa ya sa ba su fahimta ba? Wa ya raba su da manzon Allah? Kuma suna son manzon Allah a ransu. A inda mushkila kuma ka tsaya kana surutu, ba za ka yi aiki ba. A karmaka Allah, ba za ka yi aiki ba. Dan uwanka bai sani ba, Wan mahaifinka bai sani ba, ƙanin mahaifinka bai sani ba, duk iyayensa suna tare da shaidanu. Kuma kai ma da ka fahimta, in ka sake sai kai jima'i 10 baka faɗa ba. Ya za mu rabu da shaidanu kenan? Allah ta'ala ya kare. Akwai matsala, Allah ya kare mu. Wannan ya jawo fatabaddalatil aya inda haula, sai kaga aya ta juyu, an canza ta abun wa'annan mutanen. Fabaddala an yarji'u biha ila sunna, maimakon su maida wannan ayar zuwa ga sunna, sunna ce za ta bayyana musu ita daidai, su hau kanta daidai, su aikata ta daidai, amma saboda sun bar sunnan manzon Allah sun juya ayar, ba su aikata ayar a manufar Allah ba. Shi za ka samu musulmi 1000 abinda suke fahimta da Alƙur'ani, a karanta a samu albarka, a karanta a samu lada, a rubuta a sha in ba a da lafiya, in masifa ta zo ƙasa a yi sauka 1000 don Allah ya sauke masifa, amma ba su gamsu, ba su yadda Ƙur'ani ya zo don ya faɗa su yi aiki ba. Ba haka ba ne? Yanzu shugaba zai iya cewa ya yadda a yi sauka 1000 don ƙasa ta zauna lafiya, amma kalma ɗaya ta Allah bai yadda ya aikata ta ba. Ba haka ba ne? In ka ce a aikata ta kuma kai ne ɗan ta'adda, kai ka zo da ba daidai ba. Duk wanda ba shi da lafiya ka ce mu rubuta ma Qur'ani ka sha zaka ruke, ya yadda, amma ka ce ga abin da Allah ya ce ka yi ka fita daga matsalar, ga ayar kuma ba zai aikata ba. Ba haka muke ba? To aina nahnu war rasul sallallahu alaihi wasallam? Aina nahnu wal Qur'an? Ina muke da alqur'ani? Ma alaqatuna bil Qur'an? Wa ma alaqatuna bi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ma alaqatun nas bih? Ina alaƙar take? Ashay'u alladhi yuriduna an najid al-alaqa al-qawiyya bainana wa bainar rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzon Allah, shi sa Allah ya kira mu. Alaƙar mu da manzon Allah da alqur'ani a aikace ita ce take raba dan adam da masifa da bala'i. Ita ce take samu mai da abokan gaba. Abokan gaba ba za su iya ganin wallan mu ba, ba za su iya cin nasara da mu ba. Da nassin alqur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum Nura tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim li'alla ya'lama ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla bi yadillah yu'tihi man yasha. Yanzu gahi muna hannun Yahudawa, suna juya mu kaman waina a cikin tanda. Kenan muna da alaka da annabin haka zai yiwu? Muna da alaka da Allah haka za ta yiwu? Suna da ikon kautar da mu falalar da Allah imana? Suna da iko a lokacin da ba mu da alaka da manzon Allah. Amma in muna da alaka da manzon Allah, Allah ya ce ba za su samu dama ba. Li Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillah. To gashi kuma muna hannunsu, sai abin da suka ga dama. Da sun je ho aiki kowa sai ya ɗauka. Kaga shikenan. Kuma ina hasken da muke tafiya a kansa? Allah ya ce in mun bi manzon Allah zai ba mu haske. Wa aminu bi rasulihi, ma'ana wattabi'u rasuli yu'tikum kiflayn min rahmati, zai ba ku riɗibi na rahama duniya da lahira. Zai sa muku haske da za ku rayu a kansa. Wa yaj'al lakum Nura. Aina nur? Ina haske yake? Ba a duhu muke ba? A duhu muke. Wanda muka kai ba mu da yaƙinin zai mana abin da ya faɗa, sai da muna cikin duhu. Gashi an mun zo ba mu san wanda za mu zaɓa ba. Shikenan, ba mu san wanda za mu ce ya zama shugaba ba. In ya zama mai zai yi oho, shi ma bai san me zai ba. Abin da kawai ya sani, zai shiga ƙasashen duniya da kuɗin gwamnati, zai samu kuɗi, zai gina gidaje, shi ma shi ya sani. Amma me zai iya ba al'ummar, wanda gyara zai kawo, wallahi ma bai sani ba. Duk abin da zai faɗa yana faɗa ne, yana zaƙulo maganar da in ya faɗa za ku yarda da shi, amma ba ita ce a ransa wadda ya shirya zai iya aikatawa ba, babu. Isa yana zuwa bahi da ajandar ku, ajandarsa ce a kansa. Kenan to kaga muna tafiya cikin haske kenan. Kuma duk wanda ya fito ya zo ya bi annabi shine ma'ana aw man kana mayyitan fa ahyayna waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Aina an-nur alladhi namshi bihi fin nas? Kaman mathaluhu laysa bi kharij minha. Hasken da dan adam zai tafi a cikin jama'a tare da shi shine hasken annabi Muhammad.
Bin sunnar Annabi Muhammad shine hasken wallah. Duk wanda baya bin sunnar Annabi Muhammad, wallahi a duhu yake rayuwa, wallahi ba da haske. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyya ala siratin mustaqim. Za su zama daidai? Yanzu mun tahi za mu tafi Lagos da kai, sai aka baka nambar waya, aka ce ga wanda zai tare ka, ga masaukinka, kuna tafiya kuma yana maka waya, kana shiga, kana sauka a iya faɗin a jirgi kaje, in a mota ce kana dira daga mota, ko kun fara shiga bakin gari yana kiranka, yana cewa gashi a tasha. Da Allah ɗaya ne da wanda ya tashi tafiyar bai san inda zahi ba, ga hadiri ga ruwa, waye a cikin rudu? Annabi Muhammad ya je lahira ba a mafarki ba, ya santa. Annabi Muhammad ya san kabari, ya baka labarin kabari da baka yadda da shi ba, baka san me kake ba. Wallahi ba abin da ka sani, inda zaka je annabi ya san shi. Waye ya san inda zaka je in ba annabi Muhammad ba? Akwai? Bayan ilimi, theory, practical ya gani. Yana ganin abin da ke cikin kabari sallallahu alaihi wasallam. Ya san meye kabari sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mutane labarin abin da ke cikin kabari sallallahu alaihi wasallam. Ya ga jahannama, ya baka labarinta. Ya ga aljanna, ya ga sirati, ya ga me, ya ga al'arshi, komai gaya maka yake yi. Abin da ya gani ido da ido. Annabi fa na zaune a nan gidan duniya yana kallon abin da ke cikin sammai yana baka labari. Waye isa? Sai ka baka bi shi ba, baka da haske, a duhu kake tafiya, baka san ina zaka ba wallahi. Baka san ina zaka ba. Amma in ka bi shi shikenan. Amma an ba bi shi ba akwai matsala. Sai haka ya al'umma mu dawo mu bi, mu daina canzawa. Wa yatahakamu ilaiha, suna hukunci zuwa gare ta, faqad qallabu al'amr, suka juya al'amari, wa raja'u bis sunna ila qawaidihim, suka dawo da sunna zuwa ka'idojinsu, wa usulihim, da asalansu da tushinansu. Har wani ce maka kai yanzu ka isa ka fahimci manzon Allah? Ai an gama fahimtar manzon Allah. Shi manzon Allah bai zama manzon Allah ba, akarama kallah. Ai zancen manzon Allah yana tafiya da zamanin. Abinda ƴan zamanin baya suka fahimta a zancen na yanzu za su fahimci wani abu da ƙari. Abinda ƴan zamanin baya suka fahimta da Alƙur'ani na yanzu za su fahimta da ƙari. Isa Allah ya bar saƙon manzon Allah ɗin shine saƙon ƙarshe har ƙarshen duniya. Wani irin zubi Allah yi wa Alƙur'ani, zubin da bai wa Attaura ba, zubin da bai wa Injila ba, zubin da bai wa Zabura ba. Wani irin zubi Allah yi wa Annabi Muhammad, zubin da bai wa Annabi Ibrahim ba, bai wa Annabi Musa ba, bai wa Annabi Isa ba, shi kaɗai ne, ɗaya ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa ba ɗaya ɗaya ne. Haka ya taso. Isa zaka ce kayi tunani, kayi tunani, dan kar wani ya ji cewa ina da wata sulta ko matsayi akan Annabi Muhammad, ko yana da wani duso na wannan matsayin a wajen Annabi Muhammad. Allah yi shi kadai a wajen mahaifiya da mahaifi. Mahaifin ma bai zo duniya mahaifin na nan ba, ballanta ne a samu wannan sultar da zai ji cewa ɗansa ne yana da sai. Ƙwarai kuwa, shi sa Allah yi mahaifiyar kafin wani abu ita ma ta tafi, don kar ma ta yi cewa ɗanta ne tana da wata dama ko ta ce kaza kaza yayi ko bai ba, Allah ya ɗauke ta. Shi ma kakan Allah ya ɗauke shi. Sai wa? Ba wani ɗa da ya girma ya kai matsayi da za a faɗa ya faɗa ya jirgin cewa yana da wani matsayi da wani duso na wannan matsayin na nubuwar Annabi Muhammad. Balanta ne ya faɗi wata magana, maganarsa ta riƙa karo ko a riƙa jin ta ai ɗansa ne, ai kaza, babu. Wasa ne? Ba wasa ba ne. Yasa Allah ya yi shi a wannan matsayin. Allah ya yi shi a wannan matsayin. Da wanda yake jin ya isa ya taɓa shi lokaci guda Allah ya raɗe shi. Da Abi Lahab yake ganin wasa ne, ai ɗa ne, bata kamata ɗansu ya zo da wannan ba, suna da iko, bari su gaya masa magana da suka ga dama. Yana faɗar maganar Allah ya rake shi, yace tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Dangantakar Allah ya tsinka ta a lokacin da ta sauka, ƴaƴan annabi guda biyu suna auren ƴaƴan Abi Lahab guda biyu.
Ummu Kulsum da Ruqayya, ɗaya tana auren Ubaida, ɗaya tana auren abin nan Utuba. Ɗayan da izo iwa annabi wulaƙanci ya saki ‘yar nan take suna fita, dama Abu Talib ya ce yayi wa annabi haka, ya ce ya mutu. Ana tafiya an tafi kasuwanci, zaki ya zo ya ware shi kaɗai ya turmi ya cinye. Ɗayan kuma Allah ya taimake daga baya ya zo ya musulunta. Wasa ne? Na yanzu ina jin wai zai taɓa annabi Muhammad Allah ya ƙyale shi. Ka yaƙi annabi Muhammad Allah ya ƙyale ka. Ka gwasale maganar annabi Allah ya ƙyale ka. Ka ciwo maganar annabi Muhammad mutunci Allah ya ƙyale ka. Kai waye? Wallahi sai Allah ya raɗe mutum. Ku jira ku gani. Mai ashafa ya ce idan annabi ya taɓa taɓa takalmi, in kai ɗauki takalmin kai masa zambo, hukuncin kisa ne a kanka. Takalmin nan a ce annabi ya taɓa taɓa shi, sai ka ɗauki takalmin kai masa zambo, ka aibata takalmin, hukuncin kisa ne a kanka. Ana karanta ashafa a garin nan, amma kuma ɗan adam zai zo ya karanta maganar manzon Allah, kuma ya karanta ashafa. To ya fahimci ashafa? Ya fahimci ashafa kenan? Kuma yana ta ba wanda ya fi sanin ashafa. Ka san maganar da aka yi, zaka taɓa annabi? Zaka gwasale maganar annabi? Zaka yi jifa da maganar annabi? Kamar maganar ɗan jarida? La, gairu mumkin, ba zai yi ba. Fama kana minha muwafiqan liqawaidihim qabalu. Wa sunnar Manzon Allah ta dace da ka'idojin su sai su karɓa, wa illa rafadu, wacce ba dace ba sai su yar. Haka al'umma suka ɗauka. Wa bidhalika inqata'at sila, da wannan suka tsinke alaka, dangantaka tamma cikakkiya bainal muslim wa bainan nabi, tsakanin mutum musulmi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine barnar da aka yi, wa kasatan indal mutaakhirin minhum, musamman a wajen malamai na baya na wannan zamanin, na wayancan da sauƙi, a yanzu abin da yake faruwa kenan. Duk abin da mutum bai masa ba kawai sai ya tsinki alaka tsakanin al'umma da annabi Muhammad, ya ce ba haka ba ne. Abin da yi masa daidai kuma sai ya ɗauka. Yanzu mai yin maulid ta kamata ya yadda a filin maulid, ya yadda da maulid na annabi, a sha wiwi a ce ta annabi ce, kuma yin shiru? Idan gaskiya yake yana son annabi. Mace ta yi tsareci ta yi rawa da namiji a yi rawa, a ce wai ba komai, ba haramun ba ne, saboda wai a gun munnar maulidin annabi, daidai ne wannan? Shi ya san annabi a matsayin annabi, ai haka ya ce ya yi daidai? In akwai girmama annabi da ƙaunar annabi a zuciyarsa, haka za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Kawai komai riyawa al'umma suke, a baki suke faɗa. Allah ba ruwansa da riyawa, aiki ike kallo. Yasa annabi ya gaya mana, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malakum. وبذلك انقطعت الصلة التامة بين المسلم وبين النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة عند المتأخرين منهم، فعادوا جاهلين بالنبي. Sai aka waye gari mutane suka dawo suka jahilci waye manzon Allah. Kawai abin da mutane suka sani, annabi Muhammadu mahaifiyarsa sunanta Amina, annabi Muhammadu mahaifinsa shine Abdullahi, kakansa Abdul Muttalib, a Makka aka haife shi a shekarar giwaye, yayi hijira ya je Makka, ai ya je Madina, yayi Isra'i da Mi'raji. Bas abin da mutane suka san annabi Muhammad. Banda wannan ba abin da aka sani kuma. Amma waye annabi Muhammadu a wajen Allah? Allah ya yi closing ɗin duk wata ƙofar da za a samu rahamarsa da jin ƙansa da aljannarsa, ya rufe kowace ƙofa, ya bar ƙwaya ɗaya, ita ce annabi Muhammad. Ita ce ƙwaya ɗaya rak a duniya a yau, tun da ya bayyana duk wata ƙofa da za a je a samu Allah, a samu rahamar Allah, a samu jinƙan Allah, a samu aljannar Allah, a samu gafara, wallahi Allah ya kulle ta gaba ɗaya. Duk ta wannan annabawan 313, ai annabawa 121,000 ko da 24, manzanni 313, wanda suka zo alƙur'ani 25, duk Allah ya yi closing ɗin hanyar gaba ɗaya, ta annabi Muhammad ya bari. Isa annabi da sai na Umar suka zo da attaura, suka zo da ayoyin attaura suna karanta, annabi Muhammad ya ɓata rai. Kowa ya shiga taitayinsa.
Uku na ce, ya Umar, unzur. Sai da suka zo suka tsuguna suna radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Sun fi awa ɗaya sannan aka ga manzo Allah ya yi murmushi. Yace, ya Umar, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Da Musa na raye, ce ba abin da zai sa Allah ya yarda da shi sai ya bi ni. Ka fahimci wannan magana fa. Ulul azam min ar-rusul, manzon Annabi Musa ulul azam ne fa. Kalimullah, ina magana da Allah, amma da zai rayu a zamanin Annabi Muhammad, ba zai zama Annabi Musa a wajen Allah ba, ba zai zama masoyin Allah ba, ba zai samu jinƙan Allah ba, ba zai samu gafarar Allah ba, sai ya bi Annabi Muhammad. Sai waye rage? Malaminka, ustaz ɗinka, daktanka, shehunka, shi ne rage? A kawai a maka misali, wai ai ga Annabi Musa a matsayin sanar da Musa ya bi shari'ar Kidir. Wai ga maka shari'ar Kidir ya bi? Discipline ne Allah yi masa. Tawadu ne bai yi ba a gun, sai Allah ya ce bari sai ya yi tawadu. Tambaya aka yi masa, wa ya kai ga ilimi? Ce babu. Allah ya ce a'a. Anan ne ake cewa masu suke cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Kyakkyawan magana ta kubutattun bayan Allah na gari mummuna ce a gurin wanda yake makusancin Allah. Haka magana kana karanta ba laifi bace, shi da yake magana da Allah kuwa ya kashi ilimi dan Allah a duniya. Amma da ya ce babu din, shi sa Allah ya sa shi wannan. Ce ga bawan mutum bai kai shi daraja ba. Ai discipline ne a karamar Allah. Dan ya tawatu kuma ya biyayya. Sallallahu alaihi wa ala nabiyyina afdalus salam wa taslim. Kaga amma ku fahimci nan ba, bayan Allah ku yi haƙuri, amma akwai matsala. Mu dage mu tsiratar da kanmu kawai shine. Mutane suka juyo haka wa aqidata, suka jahilci aqidar manzon Allah aslan wasirata. Gashi har yanzu wanda yake jin Ahlus sunna ne, abu da daman yanzu sai ga aqidar ta kare. Kana Ahlus sunna, in ka yadda ka kai aqidar ka ta kai ta manzon Allah, har kake tsoro wai wani mutum ya zama shugaban kasa, wai zaka sha wahala ta ina? Aina Allah, aina Allah? Haba, har kana jin in ba wani ba ƙasa za ta ruguje, to ƙasar ta waye? Kafin Allah ya halicce shi ƙasar ba ta nan, to waye shi? Kana jin Allah ba zai iya kashe shi a yau ba ne? Me yasa yake baka tsoro? Me yasa zaka fita daga da'irar Allah? Wannan ita ce matsalar ai. Ko kuma ka ce wani in ya zo dole sai ka ji daɗi, a ina? Waye faɗa? Kayi a baya ba haka ba ne, yanzu ma za ka sake yi. Kuma manzo Allah me ya ce? La yuldagul mu'min fil hujri marratayn. In ka yadda mai isa zaka sake kwatawa. Ba a saran mumini so biyu a rami ɗaya, ma'ana ba a yaudarar ka. Aina nasu war rasul? Haka ba haka ba ne. In dai aqida tana nan safiya ta manzon Allah, ba ka tsoron kowa sai Allah. Wanda suke tare da manzon Allah. Idh qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. In kana tare da manzon Allah fa wannan ita ce aqidarka. An bai yaki, an musu fa jina-jina. Kafiri ya ci nasara, ya sake tare su cewa an kun isa ku fito yaƙi, Allah ya ce ku fita. Suka amsa, wani magoyansa ake, kuma Allah ya ce wa annabi ka gaya musu duk wanda bai da yaƙi jiya babban da shi, duk wanda suka je yaƙin suka sha wahalar da su za a je. Bayan yaƙin Uhud, Abu Sufyan ya turo ya sa wani ce ka je ka tsorata su, ka ce mun fi jiya yawa, mun ninka jiya kayan aiki, mun ninka jiya kaza. Amma wannan maganar me yakon su tsorata, Allah ya ce fa zadahum imana, ta ƙara musu imani. Tunda Allah ya ce a fita an gama. Wa qalu, me suka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce suka dawo, fanqalabu, suka dawo me? Bi ni'matin min Allah, da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsasuhum su, ba abin da ya shafe su. Suka biyar da Allah, wa tabu ridwanallah wallahu dhu fadlin azim.
Yace ai wancan inna ma zalikum shaytan yukawwifu awliya. Wallahi duk mai tsoratar da kai da wani bawan Allah, wallahi Allah ya ce shedan ne yana sa, shedan yana so ya amfani da shi ya sa ka ji tsoron masoyinsa. Fala takafu min ji Allah wa kafuni in kuntum mu'minin. Ko me Allah ya gaya mu'minai? Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa fiikum sunnatu rasulihi wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ɗaya kuma tace me? Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin bal illahu mawlakum wa huwa khairun nasirin. Allah ne masoyinku, shine fiyayyen mai taimako. In kun bi Allah, wallahi Allah zai sanya tsoronku a zuciyar dukkan wani mutum mugu. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah ma lam yunazzil bihi sultana amma wa hu nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Haka Allah yake. In kuka ba Allah zai sanya tsoronku. Haka Allah ya gaya sahabbai, ya ce ku sahabbai fa yanzu saboda bin Annabi Muhammad da kuke yi, munafikai da Yahudawa sun fi tsoron kuma akan Allah. Kaga bin Annabi kenan, bin Annabi ne ya jawo. Bin Annabi ya sa kafiran duniya a lokacin Allah da kansa ya ce sun fi tsoron sahabban manzon Allah fiye da shi. Kaga yadda ya zuba sahabban, yadda ya ba su kariya, ya zuba musu kwarjinin kenan. Ya ba za mu zo mu bi sahabban manzon Allah mu samu wannan ba? Ya ka zo ka ce mana ba sahabbai, kaga ka kashe mu ai. Ai ka kashe al'umma, ka kashe al'umma ai. Kace babu. Haka Allah ya ce. A ina Allah ya faɗi wannan? A cikin suratul Hashar. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min alkitab ko la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nudhi'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwalluna al-adbar thumma la yansarun la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Kada wani ya ce ƙarya nake hisa idan na zaƙulo aya. Ai yanzu sai wani ce ƙarya kake yi. Allah ne ya ce su waye la'antum, su waye wanda suke tare da Annabi Muhammad. Dole kuma kai baka cikin su. Duk tsiya. Kuma ka ce wa'annan ba za su ɗauko mana maganganu na wanda dalilinsa Allah yi musu wannan darajar, Allah yi musu wannan baiwar. Ka ce ba za su ɗauko mana maganganun su kawo mana ba. Ka ce ƙarya ne. Kuma ka ce kana ƙaunar mu. La'antum inji Allah ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah dalika bi annahum qaumun la yafqahun. Ba sa fahimta. Wannan matsayin fa ake so mu je akramaka Allah. Wannan matsayin biyayya ga Annabi Muhammad ta kai matsayin da za ku zama kuna da kurjini, kuna da kurjini da barazana a idan duk wani makiyin Annabi Muhammad. Da Allah mun kai? Mun kai mun kai? Muna hanya ne ko? Amma mun kama hanya. Allah ya sa mu kai. Allah ya sa mu kai. Wannan shine kawai, kuma mu dage mu kai. Amma zaman mu na ɗaiɗaiku ɗin nan ba zai yi ba. Sai mun haɗu mun yi aikin tare. Kamar yadda suka haɗu suka yi aikin tare. Kuma sai muna roƙa musu gafara. Sai muna girmama su. Sai haka ta faru. Sai haka ta faru. Wallazina ja'u min ba'dihim suwaye? Yaquluna li ikwani, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. In dai sahabbai suna fusata mutum dama Imam Malik ce kafiri ne. Da wannan ayar. Da wannan ayar in dai sahabbai suna baka tsoro, suna firgita ka, kuma suna baka haushi, kana jin haushin su, kana ƙaryata su, duk abin da suka faɗa daga Annabi kace ƙarya ne, wallahi da wannan ayar dan adam kafiri ne. Kar ma ka ƙara sauraron sa, ko ya haddace Qur'ani wallahi kafiri ne, ko ya haddace Bukhari wallahi kafiri ne, wallahi kafiri ne, ba inda zashi. Dan abin da Allah ya faɗa kenan game da mabiya Annabi Muhammad, ya ce Muhammadur Rasulullah ko walladina ma'ahu ashidda alal kufar ruhama. Kisa maganganun sahabbai har yanzu ba sa wa kafirai daɗi, dan su ashidda ne alal kufar. Har yanzu maganganun sahabbai da ayyukan sahabbai ba sa wa kafiri daɗi.
Ba sa mar daɗi, amma suna wa mumini daɗi dan ruhama'u bainahum. Tarahum ruk'an sujjada, yana zagansa baya shi wanda baya tare da Annabi Muhammad baya sallah, ya kore sallah. Shi kuma Allah ya ce wanda suke tare da Annabi Muhammad tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud dalika masaluhum fit tawra, shi misalan sa at-taura, wa masaluhum fil injil, misalan sa a injila, ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azara fastaghlada fastawa ala suqi yujibu az-zurra. Tana ƙawata wanda ya shuka ta, ma'ana Allah na son su, suna burge shi. Shi zai ce radiyallahu anhum. Me yasa Allah yi musu haka? Li yaghiza bihim al-kuffar, dan ya bakanta wa kafirai rai. In dai wanda suke bin Annabi Muhammad suna bakanta mare, suna baka haushi, ka zo ka ruhe su, to Allah ya ce a gaya ma kai kafiri ne. Arai kuwa, li yaghiza bihim al-kuffar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat minhum maghfiratan wa ajran azima. Ita kenan. A ka nutsu kawai. Aqidar ta zama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kar ta canza. Wasirata, da sirar Annabi Muhammad, sirar wa ibadata. An aka ce sira, yadda Annabi ya rayu, yadda Annabi ya rayu. Bayan Allah ba su fidda wannan ilimin mukan ba sai a bisa irin wa'annan ayoyin. Domin Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na gare ku abin koyi kyakkyawa, rayuwar manzon Allah. Amma gawa? Liman kana yarjullah, ga wanda yake ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, da lahira, wa zakara Allah kathira. Yasa wannan yasa darura a kwafo maka sirar manzon Allah, yadda ya rayu, har rayuwar cikin gida da Allah yake so kai koyi da shi, ba a ɓoye maka ba sai da ta fito waje. Saboda Allah yana so kai koyi da Annabi Muhammadu, hatta wankan Annabi Muhammad sai da Allah ya buɗe bakin iyalinsa da suka ga wankan, suka bayyana maka wankan Annabi Muhammad. Dan kai koyi da Annabi Muhammad, wankan ka ya zama wankan da Allah yake so, dan wankan ka ya zama wanka na ibada. Sai ka ce babu wannan zancen, ka ce ƙarya ake yi. Kaga baka iya wanka ba kenan. Dan duk wanda bai iya wanka Annabi Muhammad ba, wallahi bai iya wanka ba, kuma ƙazami ne. Wallahi za ka ji yana wari. Komai turare wallahi sai yayi wari. Shi sa aka gaya maka. To sirarsa yadda take, wa ibadata, da ibadarsa, wa siyami, da azuminsa, wa qiyamihi, da tsayuwar darensa, wa hajjihi, da aikin hajjinsa, wa ahkamihi, da hukunce hukuncensa, wa fatawihi, da fatawoyinsa. Fa idza su'ilu an shay'in min dhalika ajabuka. In ka tambaye su irin wayannan malam game da wayannan, in ma su amsa maka bi hadisin da'if, da hadisi mai rauni, aw la asala la, ko ma abin da bashi da asali, aw bima fil madhhab al fulani, ko ya baka amsa da abin da yake mazhabar wani, mazhabar wani, mazhabar wani, ra'ayin wani, ra'ayin wani. In ka ce musu da yake nan ya manzo Allah yake sallah, sai ya kawo maka makami. Yake nan ya manzo Allah ya sallar gawa, ai sallar gawa sallah ce kaza kaza, kama kama kame. Ya manzo Allah ya haji, sai ka makame. Ya manzo Allah ya sahur, he ka makame. Ba abin da zai iya baka. Fa idza ittafaqa annahu mukhalifun lil hadith as-sahih wa dhakaru bihi la yadhkurun. Idan ya tabbatar cewa wannan abin ya dace da hadisi ingantacce an ambata, to ba zai ambata maka ba kai, sai ya kore maka. Yasa ma sai ya ce gaba ɗaya Bukarin ma ƙarya ne, Muslim ɗin ma ƙarya ne, Muwatta ƙarya ce, Sunan Abi Dawud ƙarya ne, Sunan Ibn Majah ƙarya ne, Sunan Nasa'i ƙarya ne, Sunan Darimi ƙarya ne, duk ƙarya ne. La yaqbaluna ar-ruju, ba su yadda su dawo su ba annabi ba ilai li shubuhatin, saboda wasu shubuhohi la majala li dhikri al'an, ba za mu yi ambatan su ba a nan. Wa kullu dhalika sababuhu tilka al-usul, duk wannan wa'incan asalin ne, wal qawaid, da ka'idoji al-mushara ilaiha, wa sayati qariban dhikru ba'dha, za mu ambaci wasu daga cikin insha Allah ta'ala. Wa laqad amma hadha al-waba, wannan bala'i ya game al'umma, wa tsamma kullal bala, wannan bala'i ya daure dukkanin garuruwan musulmai gaba ɗaya. Wal mujallat al ilmiya, da mujallu magazin magazin na ilimi, wal kutubud diniya, da littafan addini, illa nadira, sai yan kaɗan. Fala tajidu yafna yafti fiha ala al kitabi was sunnah. Zaka yanzu ka fatawa da yawa, ko gobe ka kunna rediyo, ba su mutum biyu ko uku ba masu yi maka fatawa da sunnar Manzon Allah, masu yi maka fatawa da littafin Allah. Sai ka maka mai kawai kana fatawa ce eh yayi daidai, ba aya ba hadisi.
Shi kansa wanda ga amsa ya ji kai wannan abun ku haka ne. Kawai ra'ayi kuma ka taɓa yi ce ya fi kowa ilimi. Illa afradan qalilin, sai mutane yan kaɗan goraba, ana kallon su baki a gari, ba su ne yan ƙasa ba. Gwamnatin ƙasa da masu mulkin ƙasa suna jin wannan ai baki ne, mu ne asali, mu ne yan gida, mu ne masu gari, mu ne asalin malamai, mu ne kaza, wancan yaushe fara, ai ba malami ba ne kaza. Ba haka ba ne da Allah? Ba a garin kaɗai ba, a garuruwan duniya ma haka ne, illa man rahimahullah. Bal jamahiruhum ya'tamiduna fiha ala madhhab min al-madahib. Mafi yawansu suna dogaro a bisa mazhabar daga cikin mazhabobi al-arba. Ba laifi ba ne, ita mazhaba tana fassara maka abin da baka fahimta ba ne. Amma maganar wani da wani ba a dora ta akan maganar manzon Allah. Duk masu mazhaba haka suka faɗa. Imam Malik ya ce kullu dukkan wani mutum a maganarsa akwai ta ɗauka akwai ta ajiye, ya ce banda sahibu hadal qabr. Ce banda ma abocin wannan kabarin shine manzon Allah. Imam Abu Hanifa ya ce in ka ga magana a waje na kar ka yi aiki da ita sai ka san da kai na ɗauko. Dan kada a filin alkiyama Allah ya tutsiye kai ya ce maka waye sa ka bar Annabi Muhammad, ka ce ni ne. Dan Allah zai wannan tsiyar. Zai tsiye kowa. In kai ka ja mutane akan turba da ba ta Annabi Muhammad ba, Allah zai ma tambaya waye sa ka. In kuma kai ka bi, waye ce ka bi? Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fasda' bi wa tumar. Kawai. An gani? Allah ta'ala ya kare mu. Wannan wa qad yatta'idunaha ila ghairi hadha, wasu kuma suna ketara ma zuwa ga abin da suka dama. Idza wajadu fi dhalika maslaha, in sun samu wani gyara ko maslaha, kama za'amu, kamar da suke riyawa. Wa amma sunna faqad asbahat indakum nisyan mansiya, sunna ta zama mantuwa a bar mancewa, illa idza qatadat al maslahata indahum al akhdhu biha, sai idan maslaha ta yi daidai da su, su samu magana daga sunna sai su ɗauko kuma sai a dora. Amma in abin bai musu daidai ba, a'a. Kama fa'ala ba'dhum bin nisbati li hadith Ibn Abbas, kamar da wasu ke aikata game da hadisin Ibn Abbas fi talaqi bi lafzin talaq, game da saki wato guda uku a lafazi ɗaya. Wa annahu kana ala ahadin nabi talqatan wahida, a lokacin annabi saki ɗaya ne. Faqad anzaluha manzilata ba'd al madahib al marjuha, yake saukar da wannan a matsayin mazhaba wacce ke marjuha, abu wacce ake rinjayarwa. Wa kanu qabla an yatabannahu yuharibunahu, kafin kuma su ga abin yayi daidai da su suna yakar abin. Wa yuharibuna da'i ilai, suna yakar wanda ya kira zuwa gare shi. Aga mutum yana yaka, amma kuma in maslaha ta zo kansa kuma sai ya ce ayi, ba matsala. Allah ta'ala ya jikan mu ya gafarta mana. Lokaci ko Allah ya jikan mu ya gafarta mana, ya tabbatar da mu akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya maida aqidan mu aqidan manzon Allah, rayuwar mu ta zama koyi da manzon Allah, ibadan mu irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu tare da shi, Allah kuma ya tashe mu tare da shi, ya sa kuma mu ga cikin cetonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.